A cikin ayan Kur'ani, Allah yana yi mana wani zance, yana cewa, "Wa kaba'ila lita'arafu." Ya sanya mu kabilu ne daban-daban saboda mu gane juna. Haka kuma a cikin zamantakewar mu kuma, Allah ya mana wato tsari na gargajiyanmu daban-daban. Don ilmantarwa akan gargajiyanmu, ku kasance da mu.
Gargajiya shine ainihin abin da muka gada.
In kai baka daraja gargajiyanka ba, ba wanda zai yi ma.
Mun ɗauki na Turawa mun sa ma kanmu. Wannan ba abu ne da yake kuwa zai taimake mu ba.
To, in mun riƙe shi da kyau, ya zama wani abin ma samun alheri cikin ƙasarmu baki ɗaya.
Al'ada yana tafiya kan tsari ne.
Gargajiyanmu yana so ya koma baya, kuma ko me ka koma da shi baya, ka je ka ɗauko.
A gargajiyancen mu namu namu, in ana abu irin haka, yana da kyau ka fito a gargajiyanka, ba na wani ba.
Bugu da kari, nishadi, ku kasance da mu.
Allah gani, Allah gani, rabo gani a fadan nan.
Sagb n sãama weel ka paam dũnna ye, zẽed n kella weel ka paam dũnna ye.
Gargajiya a yau kan Gaskiya TV.
Shirin gargajiyanmu a yau zai zo muku a kowane ranar Juma'a, karfe 8 zuwa karfe 9 na maraice. Za a maimaita a kowane ranar Lahadi, karfe 7 zuwa karfe 8 na safiya. Ku kasance da mu a kan Gaskiya Plus. Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishadi.
Gargajiyanmu a yau.